Ko inda kusan kamfanonuwa kusan 25 sun bar jihar Kano saboda matsalar wuta. To mu kuma 'yan jihar Kano ne, a Kano muke, Kano muka sani, kuma 'yan Kano muke taimaka. Saboda haka ƙananun masana'antu ne, babu wanda zaka je a cikin ka shiga ƙananun masana'antu nan ba wanda ake biyan sa kuɗi da dala ko da riyal ko da wannan. In ka siyar iyakansa Kano. Kaya muke bugawa mu sayar a nan jihar Kano, mu taimaki jihar Kano. Idan har ta tabbata za a tafi a haka, to gaskiya za mu iya cewa Dakata ta small scale na Dakata ya rushe, kuma kaga gwamnati ba ta so haka ba. Kana tare da Zulkifli Alhassan Umar, wanda nake ciyaman na rukunin masana'antu, ƙananan masana'antu da ke Dakata.
Me ke tafe da ku?
To alhamdulillah, babban abin da ke tafe da mu shine akan wato matsaloli da suka tunkaro mu, mu ƙananan masana'antu da ke rukunin kamfanonuwa na Dakata. Wato abin da ke faruwa, ƙananun masana'antu na Dakata, idan aka ce ƙananun masana'antu sun haɗa da misali akwai anguwanni wanda suka haɗa da Dawakin Dakata, wanda ya haɗa da Rangaza, ya haɗa da Zango, ya haɗa da Rummawa, ya haɗa da Sauna, ya haɗa da Dakatan kanta. Muna da masana'antu kala-kala a wajen ƙananu, wanda kuma muke ɗiban wato ma'aikata, ƙananun ma'aikata, wanda ina iya cewa wannan ƙananun masana'antun suna iya ɗiban ma'aikata. Muna da ma'aikata kusan zan iya cewa sama da miliyan 2, waɗanda ma'aikata ne wanda muna tunanin cewa waɗannan ma'aikatan kamar mun rage ma gwamnati wani liability ne, ma'ana waɗanda ba sa zaman banza, za su fito za su yi aikace-aikace a kamfanonuwa su samu alkhairi kuma su koma gida su taimaki iyayensu da kuma 'ya'yansu. To wannan dalilin shine yasa muka ce bari mu zo akan wata matsala da ta tunkaro mu kai tsaye na wutar NEPA. A hukumar
Me ya faru?
To abin da ke faruwa shine a muna masana'antunmu haka muna mu'amala ta arziki da wato masu wutar lantarki, wanda muna sarrafa kaya duk wata muna biyan su kuɗin su, kuma su kuma suna ba mu wuta. So akwai watan da ya gabata na August wanda ya wuce, ba su sanar da mu cewa za su mana ƙari, wanda ya kamata a ce sun zo sun sanar da mu cewa to za mu muku ƙari na wuta, za mu mai da ku Band A, wanda kamar yadda nake faɗa cewa Band A shine wanda ake bayarwa a 209, shi kuma Band B shine ake bayarwa duk unit a naira 74, wani wajen suna bayarwa 72, wani wajen suna bayarwa 75. To akan wannan farashin muka buga kayanmu, muka yi kayanmu, muka fitar da shi kuma muka siyar wa kasuwanni. A kasuwannin nan kuma aka sai da su. Saboda haka ba mu san da ƙarin ba, kawai sai bayan mun shiga watan da yake gaban August sai muka ga bill ɗinmu ya fito, wato da wannan kuɗi na Band A, wanda idan kana biyan naira kamar miliyan 3 a wata kana biyan KEDCO, to sai kaga sun samo ma miliyan 9. Idan kana biyan miliyan 8 sai ga miliyan 24, wato kaga sun ninka shi uku. So majority mu gaskiya yawanci bamu da wannan ƙarfin, bamu da wannan ƙarfin, saboda yanzu idan aka ce kana biyan miliyan 8, an ce ka lalubo kusan miliyan 16, a ina zaka samo su? Kaga babu inda zaka samu. Kana biyan naira miliyan 3, an ce ka lalubo naira miliyan 9 ka sa a KEDCO, ka sa wa KEDCO, ina zaka lalubo naira miliyan 6? Babu. Wannan dalilin yasa muka ga ya kamata a ce mu fito mu sanar ma mahukunta akan su shigo cikin wannan lamuran namu, su daidaita tsakaninmu da hukumar rarraba wutar lantarki, ma'ana KEDCO.
Amma tun watannin baya ai hukumomi musamman na wutar lantarki sun faɗar cewar za a ƙara kuɗin wutar lantarki. Ba ku da labari?
Eh to, ka san in kamar da ka faɗa cewa sun sanar, sukan bayar kamar fida fida ce. Duk fidar da suka ce za su ƙara ma kuɗin wutar lantarki, to sukan sanar da su. Suna sanar da su cewa to fida kaza za mu mai da ku a Band A a wata kaza, watan kaza. Ka fahimce ni? Saboda haka mu abin da muke magana Flour Mills feeder ba su sanar da mu ba. Saboda inda sun sanar da mu ai za su ba mu officially misali a takarda, kamar da suke sun san gidan kowa, suna kawo kowa bill, ka sha wutan kaza, ka sha wutan kaza. To ya kamata masu ba da bill ɗin nan a ce an ba su wannan sanarwar cewa to gashi fa wata kaza August in ka je za ka biya kuɗin Band A, saboda mun mai da kai Band A.
To babu wannan fa, ba su sanar da mu ba. Kawai sai ganin muka yi, kawai sai muka ga wai an mai da mu Band A August, ko ba August ɗin ba, a September, watan gaba fa. A shine fa aka ce wai an mai da mu Band A na wancan wutan baya.
Da kuka ga wannan sanarwar, ba ku yi ƙoƙarin kun je kun tuntuɓi ta hukumar KEDCO ɗin ba?
To alhamdulillah, mun je akan mu tuntuɓe su, mun ɗan zauna da CCO kenan, sai ya ce to za su zauna, za su ɗan yi shawarwari, za su neme mu. To har yanzu dai neman su muke jira, ba kiran su muke jira, ba su neme ba har yanzu da su.
To kun fara biyan kuɗin yanzu?
A yanzu ana ga an fara sa kuɗi, amma fa na bambi. Magana ta gaskiya, na bambi, saboda ai har yanzu dai sun bamu dai a zan iya cewa sun bamu bill, amma sun rubuto a za mu biya Band A, wanda ko mu hujjar mu shine ba su sanar da mu ba. Ya kamata mu da muke abokanan kasuwan su sanar da mu.
Idan ta tabbata an yi wannan ƙarin kuma bayan da za a yi sai kun biya, hakan zai taɓa irin waɗannan ma'aikatan da kuke ɗiba ne? Sai kun rage ma'aikata ko kuma ƙila ma wani sai ya haƙura da kasuwancin?
To gaskiya ba ma taɓawa ba, zai taɓa, zai taɓa sosai, saboda da yawa akwai inda nake samun labari ma, akwai inda kusan kamfanonuwa kusan 25 sun bar jihar Kano saboda matsalar wuta. To mu kuma 'yan jihar Kano ne, a Kano muke, Kano muka sani, kuma 'yan Kano muke taimaka. Saboda haka ƙananun masana'antu ne, babu wanda zaka je a cikin ka shiga ƙananun masana'antu nan, ba wanda ake biyan sa kuɗi da dala ko da riyal ko da wannan. In ka siyar iyakansa Kano, kaya muke bugawa mu sayar a nan jihar Kano, mu taimaki jihar Kano. Idan har ta tabbata za a tafi a haka, to gaskiya za mu iya cewa Dakata ta small scale na Dakata ya rushe. Kuma kaga gwamnati ba ta so haka ba. Gwamnati ba ta so a ce gashi a waje da ake so a haɓaka tattalin arziki a ce ya rushe. To gaskiya kamar da kamar tambaya, zai iya rushewa.
To me kiran ka ga mahukunta?
To alhamdulillahi, gaskiya mun san cewa wannan gwamnatinmu ta jihar Kano, gaskiya gwamna ne mai adalci, kuma gwamna ne mai jibintar rayuwar mutane. Hakika a mai girma gwamna mun san cewa zai shiga cikin lamarinmu a cikin wannan matsala da muke ciki, domin kuwa ya sa kwamishina. Kwamishinan nan haziƙin kwamishina ne, kwamishina ne wanda ya san ya kamata, kwamishina ne wanda aka sa shi a wajen da ya dace, kwamishina ne wanda burinsa ya haɓaka tattalin arzikin jihar.
Wanda kwamishina kake magana ne?
Ina magana kwamishina, honorable kwamishina na kasuwanci, Alhaji Adamu Ali Kibiya, saboda yana so ya haɓaka tattalin arzikin jihar Kano, shine ya sanya ma yi shugabanci na small scale industry din. Saboda da muna da shugabanci kamar da na faɗa na ɓangare ɓangare ɓangare, kamar masana'antun nan da sakilin roba waye duk suna shugabanci. To shine sai dunkule sai shugaba ɗaya. Shugaba ɗayan da aka yi shine wanda zai riƙa gano matsaloli ya zo mai da shi wanda za a shiga ciki, kamar yadda wannan shugabancin nawa wanda nake shugabanta, na san honorable commissioner ne yayi ni. Saboda haka wannan matsalar tana nan mun rubuta mun kame, kuma na san bai yi ƙasa a gwiwa ba, yana ƙoƙarin tuntuɓar tsakaninmu da su hukumar KEDCO ya ga an samu daidaito tsakaninmu da su.
Me saƙonka na ƙarshe?
To alhamdulillahi, saƙona na ƙarshe shine ina kira ga hukumar KEDCO, mutane ne wanda na san sun san me suke yi, wanda kuma mun san mutane ne masu fahimta wanda suka iya kasuwanci. Haƙiƙan hukumar KEDCO mun san cewa za su duba kokenmu, za su nemi mu zauna akan mu samu daidaito, saboda su ga an haɓaka ci gaban wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. To muna roƙon su da Allah da su neme mu mu zo mu zauna, domin su muke jira. Su neme mu mu zo mu zauna saboda mu samu sanity, mu samu daidaito a cikin wannan matsala da ya tunkaro mu.